Halina Jari Ne, wanda Zainab Lawan Brigade ta wallafa. Ta kawo muku wannan littafi ne domin jin daɗin ku. Tunda ta dawo daga gidan Hajiya Maryam, ƙwaƙwalwarta ta kasa samun nutsuwa da tunane-tunanen hoton da ta gani ya ƙi ya ɓace daga cikin zuciyarta. In dai ba ƙwaƙwalwarta ce take mata gizo ba, to yarinyar jikin hoton ta yi kama da wani hoton da Mama Hola ta taɓa nuna mata, ta ce ita ce tana yarinya. To idan kuma har da gaske hoton shi ne, ba ƙarya zuciyar take mata ba, meye nasabar yarinyar da jikin hoton da Hajiya Maryam? Amsoshin waɗannan tambayoyin duk a wajen Hajiya Maryam ya kamata ji. To gashi Hajiya Maryam ta tabbatar mata da za su yi wata tafiya ita da mijinta da 'ya'yanta gaba ɗaya zuwa birnin Cloud. Banda haka ba abinda zai hana ta sake roƙon Mansur ya kai ta gidan, gashi ta ƙanƙame bata da masaniyar lokacin da za su dawo ba. Da ta san lokacin da za su dawo, ba abinda zai hana ta bin diddigin hoton ita ba abin ta faɗa Mansur zancen hoton ba, domin ko Hajiya Maryam da ta gani ta ruɗe da ganin hoton da take tambaya ko ta san ta jikin hoton, sai ta kwaska ce a'a, kawai na ga tana kama da su Zara ne. Hajiya Maryam ba ta labarin komai ba game da yarinyar jikin hoton ba, amma ta ce alwashin da sannu za ta gano komai, ta bari zuwa lokacin da su Hajiya Maryam za su dawo. Kamar yadda Mansur ya ƙudurce a ransa zai yi bincike akan Fatima, har yanzu niyyarsa tana nan, sai dai ya ga ya samu sauƙin ayyuka a ofis. Wata ranar Litinin yana zuwa ofis bai zauna ba, yayi shirin tunkarar makarantar su Fatima a niyyar shi ta binciken akan ta. To Allah ya sa ya san wani abu a game da rayuwarta, tunda ya lura bata da niyyar faɗa komai. Daga shaƙanta ya isa makarantar, wadda ta ƙunshi ɗalibai iri-iri, ƙabilu kala-kala, mabiya addini daban-daban. Kai tsaye admission ɗin block ya nufa, bai sha wata wahala ba ya gano ofis ɗin. Bai yi wata wata ba ya tura ƙofa ya shiga tare da yin sallama. Yana so da makullin mota. A cikin fara'a shugaban makarantar ya karɓe shi, duk da Bayarabe ne, amma da Suleiman ne an rubuta sunan shi ɓaro-ɓaro a jikin wani ɗan ƙarfe da ke kan teburin Dr. Daula Bayero. Ya miƙa mai hannu suka gaisa, kana yi masa nuni da wani zama wata kujerar da ke fuskantar. Bayan sun gaisa, ya gabatar masa da kansa a matsayin yayan ɗaya daga cikin ɗalibansa mai suna Fatima, ya zo ne domin karɓar result ɗin 'yar uwarshi. Da yake bai san cikakken kwatankwacin da zai ba, kawai sai ya fito da takardar tela ta shaidar biyan kuɗin jarabawa ACC Bank. Don da yake akwai sunan ajin su Fatima da lambar jarabawarta a jikin makarantar. Da farko firamare yana kallon shi cikin rashin fahimta, amma da ya nazarin takardar, nan take ga ɗalibin da yake magana akan. Cikin sakin fuska ya tsira yi wa Mansur bayanin irin ƙwazon da ƙanwarshi take da shi lokacin karatu a makaranta. Ƙwarai ya yaba da baiwar basirar da Allah ya bata, ya ƙara da cewa Fatima tana ɗaya daga cikin ɗaliban da take alfahari da su saboda tashin kiwon makarantar kyaututtuka a duk wasu gasa ko ga makarantar. Bayan ya gama ƙwazata ƙwazon Fatima, daga bisani ya faɗa Mansur da malamin ajin su fom don ya yi masa cikakken bayani. Mansur ya ji daɗin haka shi da malamin su Fatima, domin Bahaushe ne kuma mai warware kai ne. Suna gama gaisuwa shi ma ya yi wa Fatima shiga ya saba hazaƙarta, ya tsaya murna akan yadda ta samu kyaututtukan sakamako. Bayan Mansur ya karɓi result ɗin Fatima a hannunsa, ya nuna yana son abota da malamin nasu. Nan take suka yi musabihar adireshi na gida da ofis da kuma lambobin waya. Malam ya tada mai har wajen da ya ja motar, ganin layin MTN Mansur ya ciro card ɗin layin MTN ya yi masa alherin sama. Mansur bai yi niyyar tuntuɓar malamin maganar Fatima ba a niyyarsa har sai sun saba sun zama abokai, amma malamin su Fatima ya saki jiki da shi sosai, ya nuna masa murnar haɗuwarsu. Kawai sai ya Mansur ya canza shawarar ga ya fara bincikarsa kai tsaye ko zai dace da abin da yake nema. Don haka nan take a lokacin ya yi wa malam bayani yadda zai iya fahimta, bai ɓoye komai dangane da alaƙar da Fatima ba, domin niyyarsa ta san taimako da mata su yi bincike a kanta. Malam ya gama jin bayanin Mansur a nutse kuma ba laifi ya fahimce shi, sai da ya nisa sannan ya ce tabbas Fatima ɗaliba ce, domin tun daga fom ɗin take Ta nake tare da ita yadda nemi malamin ajinsu bai taɓa canza ni ba tsawon shekaru 6, sai dai duk bayanin da zan yi ma kan rayuwarta a makaranta ne, don ban san komai game da rayuwarta ta gida ba, kawai don kyakkyawar alaƙa tsakanina da mahaifinta, don tana yawan yi min alheri idan ta zo ganin ta. A da Fatima ta kasance mabiya addinin Kirista, a bayan shigar ta makarantar nan sai ta musulunta ta karɓi shahada tun daga ranar aji ɗaya ɗaya. Kusan zan iya cewa ni na jagoranci musuluncin ta. Ya dubi Mansur da ke kallon cikin mamaki ya ce, ƙwarai da ba musulma ba ce, amma bayan karɓar shahadar ta karɓi addini gadan-gadan, sam bata sakaci da addini har ta tafi waɗanda suka taka cikin addinin riƙo da ibada, don ba wanda ya san ba wanda zai ce Fatima dubabbiya ce, domin ta riga addini da gaskiya saboda ƙwazonta. Cikin shekaru ƙalilan ta sauka Ƙur'ani, sannan ta yi nisa cikin littattafai da dama, zurfin sosai a cikin ilimin fiƙihu. Mansur ya ɗan yi nisa cikin mamaki sannan ya ce, bayan nan fa me kake sani game da iyayenta ko danginta? Malam ya ce, a gaskiya bayan ga wannan ban san komai ba, don bani da masaniyar komai akan danginta. Ina yawan gaisuwa da muke da mahaifiyarta in ta zo ganin ta, ko kuwa yake akwai fil da muka rubuta adres ɗin kowane ɗalibi idan za a ɗauka a makarantar nan. Zan iya ƙoƙarin in binciko maka nata sai a faɗa da zan aka karɓa. Kamar yadda Mansur ya ce gobe saboda ɗokin da zumuɗin, amma sai ya kana ya ce babu damuwa, ko nan ne zan dawo na karɓa. Daga nan suka yi sallama tare da alƙawarin bayan mako guda zai dawo ya karɓa. Komai za su ci gaba da ziyartar juna akai-akai a ofis ko a gida. Mansur dai har ya koma gida kanshi a ɗauke yake da tsananin mamaki tujojin wai ashe asalin Fatima Kiristan ce, amma ta yi riƙo da addinin tamkar daman a ciki ta haife ta. Ya sha tare da ita tana sallar walaha, kuma yana yin irin takan raya dare da nafila, haka ko a zaune take zaka same tana tiƙawa karatun Ƙur'ani. Idan aiki take bakinta yana rubutu karatu, haka na nufin kenan mahaddaciya ce. Ga sanyin tufafi masu suturar jiki da wuya a samu Fatima da irin gilaɓaɓɓen ɗinkunan nan, koyaushe sutura ta wadace ta ga jikinta. Ya tuna ba wani shekaru masu yawa ta yi da musulunci ba, amma gaba ɗaya aƙidarta sun juya sun zama tamkar daman da su ta haife ta. Ba za ta taɓa samun Fatima kai a buɗe ba, kullum kanta a rufe yake da ɗankwali don dai yawan gashinta ko tuno domin da duka ne yake rufe ta ba. Ya tabbatar ko a cikin waɗanda suka tashi cikin musulunci da wuya a samu mai iya kafa-kafa tare da kiyaye mai irin waɗannan dokokin hannun Fatima. Haka yasa tuni mai maida Zubaida sam ba ta ɗauki ɗankwali a cikin cewa wai yake ƙanwa, sai dai ta san ɗan siririn gyale a kanta, ita ta tashi cikin musuluncin ba. Rayuwa a cikin ƙarewa mai cikin musulunci, domin ƙanƙanin kafin rasuwar shi shahararren malami ne, haka kuma wuya ka gan a jikinta. Kullum kayanta siket ne iri-iri kuma tsaida musulunci, kuma haka za a yi galala a yi shaiɗan ɗinki, abin da ke bashi haushi kuma yadda goggo tasu ta kasa tsawatar mata wai tunda karatun jami'a take dole ta rinƙa sa ɗinkuna. Yayi sa'a daga baya ya gane Zubaida ko ɗaurin zani bata iya ba, duk da cewa Fatima tana saka English wear amma masu nuni da za su bayyana surorin jiki ba. Yawancin mata fi sanya dogayen riguna masu hijabi baki ɗaya. Bayan mako ɗaya Mansur ya sake komawa makarantar su Fatima har da lambobi waya da Gmail ɗin da suka amfani da shi. Malamin ya bashi wasu takardu da ya kamata ya sa hannu ya ce, sannan ya sallami da malam tare da yi masa godiya. A wannan karon ma bai bar shi haka ba, sai da ya yi masa ihsani sannan ya fito daga makarantar cike da farin ciki. Mataki na farko na bincike akan Fatima. Duk da ya kamata ya koma ofis saboda yawan ayyukan da ya bari, amma ɗoki da murnar samun adres ɗin gidan su Fatima ba zai bar shi ya koma wurin aiki ba, tare da yaba kwatankwacin unguwar da lambar gidan. Nan take ta ya ɗauki kan mota ya tsunduma unguwar saboda garin sabon garin ne da ya bi kwatankwacin har ya shiga ɗan layin gidan gaba ɗaya. Unguwar shiru, ba hayaniya ba jama'a, gidaje ne na jere rijis, yawancin su duk na bene ne, wasu hawa 100, wasu kuma hawa biyu-biyu, duk sun ɗauki Sun ɗauki manyan ƙofofi. Bayan ya fito daga motar, sai ya ɗan tattaki da baya yana duba lambar gidan, ya nutsu har daidai wani gida mai baƙin gate. Yana karanta lambar gidan ya ji daidai da address ɗin da aka bashi, wata gida mai lamba 24 Neston, Sabon Garin Kano. Gidan madaidaicin ne mai kama da fasalin bene, hawa ɗaya, sai dai kashi kulle yake. Ya ɗan tsaya yana waige-waige ko zai samu wanda zai tambaya, amma wurin babu kowa, kamar an share. Can ya tuna da wayar da ke jikin takardar, da sauri ya ɗauka ya fara shigar da lambar cikin wayar, sai ya jarraba kiran layin, amma shiru a rufe. Yayi mamakin yadda duk layukan biyu suka rufe. Ya ɗan tsaya a bakin gate yana tunanin abin da ya kamata yayi. Can dai ya yanke shawarar ya tafi ya dawo, wani Allah zai sada shi da masu gidan. Bayan ya bar gidan, can nesa da gidan, kusan ƙarshen layin kafin a ƙarya kwana, wani supermarket, mutane suna shiga da fice cikinsa, sai ya yanke shawarar shiga ciki ko zai samu wani bayani akan gidan da ya zo nema. Yana shiga ya gaisa katafaren kanti ne na Hausa, ya kai tsaye ya nufi wajen mutanen da yake zaton shine manajan wurin. Mutum ya zuba wa gaban yana yin rubuce-rubuce. Mansur ya masa sallama ya amsa. Bayan sun gaisa ya nemi kujera ya zauna domin ya bawa mutumin damar gama rubutun fil ɗin kwastoman da suka tsaya suna jiran shi. Da mutane ya sallami mutum kamar huɗu da suka jiransa, sannan ya tattara hankalinsa ga Mansur saboda ya ga akwai wasu abu da ke tafe da shi. Wai siyayya ce ta kawo shi ba? Mansur ya sake miƙa masa hannu suka gaisa, ya ce, duk da ba mu san juna ba, kar ka min mamakin ganina a nan. Mutumin ya ce, haka ne, amma ba zan zama abin mamaki gare ni ba, domin kuma yana da dalilin yin sa. Da lafiya? Mansur ya ce, lafiya dai, ba damuwa ba, na zo ne takanas domin neman bayani akan wannan gidan da ke cikin layin nan. Ya sa hannu ya aljihu ya ɗauko takardar da ke ɗauke da address gidan su Fatima ya nuna mishi, ya karɓi ya duba, bai ce komai ba illa ya tashi yayi tattaki zuwa ga window, ya ɗan zuge labule yana nazarin gidan layin, amma ya gano gidan da ake magana akai, wato gidan mai lamba 24. Sannan ya dawo wurin Mansur ya gyaɗa kai alamar ya gane gidan. Ce ina ba za ka damu ba, ina son sanin tarihin ko kuma labarin abin da ke sani game da mutanen gidan. Mutumin ya san duba sashin da yaran suka samu, ya maido hankalinsa ga Mansur tare da mazauni yana faɗin, zan so sanin dalilin ka na son bincike akan abin da ya shafi mutumin gidan. Mansur cikin sakin fuska ya ce da shi, wannan tsautsayi ne ya faru akan ɗaya daga cikin yaran gidan. Nan take ya ciro wayarsa ya nuna masa hoton Fatima. Mutumin ya karɓa yana gani ya ce, wannan ai Fati ce, 'yar gidan Madam Flora, haƙiƙa yarinyar gidan ce. Mansur ya haɗa kai cike da gamsuwa ya ce murna binciken shi zai yi nasara, wato wannan yarinya ta sami hatsari ne, ni ne na kaɗe ta da mota, amma na kai ta asibitin, shine na zo neman iyayenta. Ya dafa ƙirji a razane, in ce bai ba mutuwa ta yi ba. Eh, ba mutuwa ta yi ba, amma dai zan so ganawa da wani nata, shi nake neman sanin tarihin mutanen gidan. Cikin damuwa mutumin ya ce, a gaskiya babban yarinya ta rasu tun waɗannan baya. Mun san yarinya kuma mun san labarinta, amma ba zan iya cewa ga takamaiman wani nasu ba. Ƴan uwansu sun yawan ziyartar, amma ban san daga wani gari suke zuwa ba. Mansur ya numfashi, to ko zaka iya gaya min yaren su? A gaskiya zan iya tantance yaren su ba, domin tana jin yaruka da dama kuma tana hulɗa da ƙabilu iri daban-daban, sai dai na fi kyautata zaton yaran Ibila ce ko kuma Tangale, duk ɗiyarta Fatima tana jin yaren kuma daga Hausa sai Turanci. Mansur ya sake katse shi, to bayan wannan me ka sani a tarihin su? Sanin Madam Jos suka taso suka dawo Kano, amma ko asalin su mutanen Jos ɗin ne ko kuma zama ne ya kai su Jos ɗin sun dawo Kano ne zama bayan ya mutu gani Jos, sai ta dawo Kano ta saya gida a nan, ta kuma buɗe gidan abinci a Room, suna girkin abinci ita da ƴarta da ƴan aikinta. Ko yake ita Fatima ba koyaushe take zuwa restaurant ɗin ba, sai an samu hutun makaranta, da yake makarantar kwana take. Abin dai da muka sani, Fatima da mutanen kirki ne, suna zaune da kowa lafiya, ba su da abokin faɗa. Madam Lord tana son jama'a alheri. Mun yi sabo da su a dalilin cinikin da suke mana, mun hulɗa da su sosai, amma na ji an ce su Fatima can ba Musulmai ba ne ba. Ta faɗa a banɗaki shine aka ɗauke ta babu hannu babu ƙafa aka tafi da ita asibitin. Kwanaki 2 a asibitin sai Allah yayi mata rasuwa. Ni kaina ina daga cikin mutanen da halarci gawarta. Kar ka so ka ga abin tausayi lokacin da za a tafi da gawar Madam Flora. Yarinyar nan Fati ta sa mutane da yawa kuka saboda yadda ta dinga faɗuwa tana tashi tana kuka tana riƙe Madam da aka ɗauki gawar babarta. Sai dai mutane suka taru a kanta aka shigar da ita gida aka kulle ta. Mansur ya katse shi, wato mamanta ta mutu. To bayan rasuwar mamanta waye kake gani ya jiɓinci lamarin Fatima? To a gaskiya bazan ce domin wasu ƴan uwansu na sani ba a lokacin mutuwar dai yaransu da yawa sun zo kuma mutanen unguwa duk sun shaida sun cika gida da yawa da ta raya rayuwarta, mutuniyar kirki ce, tana zaune ne da kowa lafiya. A taƙaice dai mutuwar Madam Helen ce ta sanadiyyar Fatima barin gida, wai ta bar gida ne sanadiyyar gano gamuwa da tayi da Madam Helen ce ta haife ta ba wai kafin ta mutu ta bawa Fatima haƙuri ta kuma ita gafara ta faɗa mata ahalin tarihin ta, ta tabbatar mata ba ita ta haife ta ba, wai tsince ta ne a lokacin da yaƙi ya karɓe garin Jos tsakanin musulmi da mabiya addinin Kirista. Jin haka ne da wuya Fatima ta yanke jiki ta faɗi ta suma. Farfaɗo ta kuma Madam Helen ta ci garin kuna. Mansur ya kasa daurewa ƙarasa mishi labarin ya ƙara tara shi numfashi. Na menene ya biyo baya? Ai in kai ka dai Madam Helen tana mutuwa bayan kwana ɗaya sai Fatima ta haɗa kayanta ta gudu ta bar gida, wai ta tafi neman iyayenta. Ina zaton akan hanyar ta na barin garin kai kuma ka karɓe ta. Sai dai abin da ya ba mu mamaki, bayan mutuwar Madam Helen ƴan uwanta sun zo daga garin sun siyar da kadarorinsu sun haɗa dukiyar gaba ɗaya sun tafi da ita, duk da kafin mutuwar ta riga ta musulunta bai hana su cin gadon ta ba. Kuma da suka zo ba su nemi inda Fatima take ba, sun ma sun ka ƴaƴanta zancen Fatima ƴar Madam Helen ba a ce ta tsinto ta ne tun daga ƴar yarinya Jos, don haka su ba jinin su bace. To waɗannan dai abin da na sani game da waɗannan, amma ban sani ba ko a cikin mutanen na maƙwabta da suka zo samu masu yin ƙin bayanin da take. Mansur ya girgiza kai. Ai babu wani ƙarin bayanin da zan nema wanda ya wuce bayanin da kayi min. Haƙiƙa na gamsu da duk labarin da ka bani kuma na gode ƙwarai. Da fatan zaka amso gayyata ta domin amsa wasu tambayoyin idan buƙatar hakan ta taso. Mutumin ya gyaɗa kai, babu wani abu, kar ka shirye nake na amsa duk wasu tambayoyin da suka shiga maka duhu domin wannan abun taimako ne. Mansur ya ji daɗin haɗin kai da mutumin ya bashi, suka sallama, amma kafin su rabu sai da suka yi musu lambobin waya da adres na gida da ofis. Sun rabu tare da alƙawarin zai sake neman sa in buƙatar hakan ta tashi. Yana daga cikin kantin ya nufi inda ya ajiye motar shi, ya shiga ya ja ofis ofis, sam kasa aiwatar da aikin da ke gabansa illa labarin Fatima da ya tsunduma cikin duk da ya samu kwanciyar hankali da jin labarin Fatima domin ya faɗa ta fita daga cikin tarin cewa matar aure ce ko kuma a'a. Yanzu ya tabbatar da ba mai tuhumar laifi riƙe da mishi, amma yayi bala'in tausayawa Fatima. Ya tuna shaƙuwa irin ta ɗa da mahaifi, amma irin Fatima bata san mahaifinta ba bare ta shaƙu da su. Yayin Fatima da alheri sosai domin duk inda suke suna nan da tabon ɗiyarsu rabon nan kuma ba zai taɓa goguwa ba har sai sun ganta. To shin wace hanya zai bi ya sada Fatima da mahaifanta tunda ba su da wata hujja ko shaida ga irin mahaifin nata suke? Kawai sani gare ta Jos suke, to a garin Jos a ina? Ya kwantar da wannan tunani. Ya kwanta da wannan tunane-tunane sam bashi da amsar tambayar shi. Ya tuna da mutuwar maman Helen, ya tausaya wa Fatima sosai don ya san yadda ɗacin mutuwa yake. Ya tuna irin halin da suka shiga lokacin da mahaifinsu ya rasu. Ta tabbatar dole Fatima ta shiga ɗinkin har da halin da suka shiga saboda bata san kowa ba baya ga maman Holland, bata da wani gatan da ya wuce ita sai kuma Allah. Dr. Mansur ya koma gida, ko da wasa bai yarda da faɗawa komai bincike da yayi akan Fatima ba, ita ma ko a fuskarta bai nuna mata yawan sirrantaka na Ɓoye ba, illa dai zuciyarta tayi alƙawarin ɓoye sirrinta ga kowa, don ya san idan ya faɗa kowa kowa ne zai fahimci yadda abin yake ba. Kawai dai yayi niyyar ƙara ƙaimi wajen kula da ita sosai. Tausayin da yake damunta zuciya, duk sa'an kalle ta sai ya ji wani irin tausayi ya kama shi. Yana da burin taimaka mata, sai dai shi kanshi bai san wane irin taimako ne ya dace da ita ba. Yanzu tunda ya yi bincike ya ga bata da aure, zai fara tallafa rayuwarta da ilimi, domin Fatima ta dace da karatu ƙwarai. Ya kamata ya maida ta makaranta ta cigaba da karatu, domin yayi bita ilimin tamkar ya bata komai na rayuwa ne, tunda ilimi shine ginshiƙin zaman duniya. Ya ƙudirce a ranshi matuƙar tana tare da shi ba zai bari tayi kukan rashin iyayenta ba. Zai taimaka mata, zai tallafa rayuwarta, zai kula da ita, to kuma zai yi mata gatan kwatankwacin yadda Mariyatu tayi mata. Ranar wata Juma'a da yamma, Mansur yana gida yana hutawa, ko sashen Hajiya bai shiga ba. Ya dai san yau Ahmed zai iso daga Abuja. Tuntuni yake neman shawarar waya ya je ko ya taso, amma layin ya ƙi shiga. Don haka bayan ya gama hutawa ya ɗan watsa, sai ya fito ya nufi sashen Hajiya. Yana shiga falon, Fatima ya hango kwance kafet gabanta, jarida lel ce tana karantawa. Hankalinsa gaba ɗaya ya tashi akan abin da take yi, don haka sam bata jin motsin shigowarsa ba bare sallama da yayi. Ganin hankalinsa ya ɗauki kan jaridar, sai yayi tsaye yana dariya, yana jin daɗin ganin ta cikin walwala. Sam bai son ganta cikin damuwa, don haka yake yabawa ƙaninsa Aliyu yadda yake siyo mata jaridu da mujallu don suke taya ta hira yawan lokutan a fi samun cikin rashin walwala. Duk da ya san matsalarta, ya san abin da ke hana shi sukuni, hassada masa damuwa, haka bai hana shi ganin sauyi a rayuwarta ba. Ba ma abin, hatta 'yan uwan shi ya san za su iya jarabce shi da su ga sun kawo farin ciki a rayuwarta. Ya daɗe a tsaye a tare da samun sai da ya ga ya gyara, ta ɗaga kai ta kalle, ganin shi ne a tsaye kanta, sai kuma ta sunkuyar da kai tana cewa, "Ashe kai ne kana gida, ban sani ko ka dawo ba yasa ba abinci ba." Yace, "Tunda aka sauke akan masallaci ina gida ban fita ba. Ina Hajiya, ko ta je unguwa ne Nazir ba?" Ta bashi amsa. Kayan sallama aka shigo. Ahmed ne tsinke da kamar an jefo shi, hannun shi ɗauke da jarida jakar hannu matafiya. Ko kallon sa bai yi ba ya wuce falon Hajiya. Mansur ya miƙe cike da fara'a ya tarbo shi, suka zauna akan kujera suna. Ahmed ya juya ga Fatima wadda take kallon sa cike da sha'awa, tana rayuwa a zuciyarta ina ma ita ma tana da ƴan uwa na jini. Fatima, ya gida ya zama kaɗaici? Na san dai kullum kina gida, ba inda kike zuwa, inji Ahmed. Yace, "Gaskiya ba abin da ke zuwa, sai dai yanzu tunda ka zo sai ka ƙoƙarin ka fita da ita ta ga gari. Na san dinga fita da Aliyu, to sai kuma na ga bashi da lokacin kansa. Ka san shi son karatu sai ka ce mango fa, kullum cikin nazarce nazarce yake." Suka yi dariya gaba ɗayan, sannan Fatima ta samu damar gaisar da Ahmed. Yace, "Fatima, me zan sami kicin ɗin naku? Da fatan dai ba za ku rasa ragowar abinci ba." To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku saurare mu a shiri na gaba. Ku ci gaba subscribing.